Wani waya ya kamata ka sai tsakanin Samsung Galaxy A17 da kuma Samsung Galaxy A26? Dukansu wayoyin A series ne, amma wannan shine bambancin su. Abu na farko shine ɓangaren processor, dukansu biyu Exynos suke zuwa da shi, amma Exynos da ke kan A26 ya girmi wanda ke kan A17. Dukansu biyu suna zuwa da AMOLED display ne, amma A26 yana da 120 Hz na refresh rate, inda shi kuma A17 yake da 90 Hz na saurin display. Bangaren batir, dukansu biyu suna zuwa da batir mai girman 5000, sannan kuma dukansu suna da fast charging a iya 25 watt. Samsung Galaxy A26 yana da IP67 na water and dust resistant, shi kuma Samsung Galaxy A17 yana da IP64 na water and dust resistant. Tabbas ana akwai bambanci, sannan kuma A26 zai fi jure ruwa da datti da sauran wahalhalu. Wayoyi biyu dukansu suna zuwa ne da Android 15, sannan kuma dukansu biyu suna samun major software update har na tsawon shekara 6. Nan babu bambanci, amma generally shi Samsung Galaxy A26 ya fi kyau kuma ya fi tsada. Processor, girman cameras da sauran abubuwa da ya bambanta shi da Samsung Galaxy A17. Sabida haka, idan kuɗi ba damuwanka ba ne, a tsakanin wayannan waya biyu A26 za ka saya.